Wannan asiri ne na mallakar zuciya, ba wai mallakar gangan jiki ba. Asiri ne wanda za ka mallaki zuciyar wanda kake so ko za ki mallaki zuciyar wanda kike so. Eh, ko a ce kina da wani saurayi, bazawari ko miji yana sha miki ƙamshi, yana soyayya ku ta zama kamar wani wasan yara. Wani lokacin sai kuyi wata ba kuyi waya ba ko kuyi satittika bai neme ki ba, sai dai ke ki ta kiranshi a waya baya neman ki, ki ta so ku haɗu baya so ku haɗu, kuyi ta wasan ɓuya ke da shi. Ai a ce yau a ce gobe, zai aiko yau, zai aiko gobe, zai aiko jibi, kullum jiya yau babu wani sauyi. Kullum ku cikin faɗa kuke, sai ka ce kaji. To ga asiri na musamman. Ko kana da budurwa, bazawara ko mata kuna samun matsaloli daban daban. Kullum cikin faɗa kuke kaman kaji babu jituwa. Yau ku shirya gobe kuyi faɗa. In soyayya ta ɗau daɗi kai da masoyinka sai ka ji kaman za ku haɗiye juna gaba ɗaya. Sannan kuma dandanan sai ku zo ku samu wasu matsaloli sai wani daga cikinku ya dinga jin da ya sani ma da me ya sa ma ya haɗu da wani. To duk irin wannan matsaloli na soyayya ko ka reni yarinya shekara da shekaru lokaci ɗaya sai wani ya fito dan ya ɗan fi ka dama dama sai a ce za a bashi kai a hana ka. Ko kuma ki daɗe kina soyayya da wani mutum tsawon wani lokaci, shekara da shekaru ko wata da watanni, kwana da kwanaki, lokaci ɗaya sai ki ji an ce ai zai je ma ya kai kuɗi wani guri ko wani abu da sauransu. Wannan asiri ne wanda in ka mallaki mutum yadda ka san sarki na juya bayi a masarauta haka za ka dinga juya wanda kake so ta hanyar wannan asiri mai albarka. Eh, kuma wannan asiri ba ya da makari. Makarinsa ɗaya a ce ɗaya daga cikinku babu ransa. To wannan shine makarinsa. Asiri ne na mallaka, na yankan shakku, na fitar hankali wanda in dai ka yi shi fa to ba za ka ƙara mallakar wannan mutum ba har abada domin ka gama da shi. Ka shanye shi, ka zuƙe shi, ka kwankwaɗe shi, ka cinye shi ɗungurungum. Wannan asiri na musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Faransa da sauran Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. To yau fa muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka, na fitar hankali, na yankan shakku. Masha Allahu, asiri ne na mallaka ko bazawara ko mata ko budurwa ko saurayi ko bazawari ko mai aure ko wane ne. Duk wanda ake so a mallaka to za a samu shekararren ɗan tauri, shekararren ɗan tauri za a samu, sai a sai turaren malakutu, sai a zo a shafa wannan turaren malakutu, sai a yi yasin ake yin ta, yasin ce ake yin ta daga farkonta zuwa ƙarshenta, yasin wal Qur'anil Hakim daga farkonta zuwa ƙarshenta ana karanta ta ƙafa 129. Kwana uku sai a yanka wannan ɗan taure a raba naman sadaka in dai mallaka ce har
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
ku danna mana alamar ƙararrawa.